الذين يغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة.
قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Fa iza qara'ta alqur'ana, yayin da zaka fara karanta alqur'ani, fasta'iz billahi, ka nemi tsari gurin Allah ya kiyaye ka, mina shaitan, daga shaitan, arrajimi, mai jefa kokonto a zakatan makaranta, abin jefewa daga rahama. Wa iza qara'ta alqur'ana, yayin da zaka fara karanta alqur'ani, ja'alna bainaka, za mu sanya tsakanin kai, wa bainal lazina, da tsakanin waɗanda, la yu'minuna bil akhirati, ba su ba da gaskiya da yinin kiyama ba, za mu sa shamaki tsakanin kai da su, masturan, abin yi wa tsarewa. Wa iza quri'a alqur'an, yayin da za a fara karanta muku alqur'ani, fastami'u lahu, ku saurara gare shi, wa ansitu, ku yi shiru, la'allakum turhamun, in kun yi haka tabbas za ku samu jinkan Ubangiji. Wala zikirullahi, ambatan Allah, akbaru, shine mafi girma. Wallahu, Allah, ya alamu, yana sanin, ma tasna'un, abin da kuke aikata. Na'am.
هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نير يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. Muna nan cikin suratul Hajji, sura ta 22 daga Bakara.
Na'am.
Jiya kuma mun ajiye ne ƙarshen aya ta 18.
Na'am.
Yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 19 a cikin wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka cikin karatunmu da sauraronmu duka. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta zama hanya ce ta tsira mu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya sa makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai. Muna kuma roƙon Allah ya sa mana ikhlasi a cikin dukkan ayyukanmu na ibada, ya cire mana riya a ciki, ya kuma karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Muna roƙon Allah yinin kiyama ya tara mu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya jagorance mu zuwa jannatul firdausi, amin. A jiya muna nan inda Allah ta'ala yake bayyana mana cewa ita ibada bayi suna yi ne don su samu yardar Allah ta'ala.
Na'am.
Yi wa Allah ibada ana yi ne don a samu yardar Allah.
Na'am.
Shi dama a rayuwar musulmi ba abin da yake buƙata kamar ya samu yardar Allah ta'ala.
Na'am.
To ana samun yardar ne kuma ta cikin ibada, imtisalul awamir wa jtinabun nawahi.
Na'am.
Ka yi abin da Allah ya ce, ka nisanci abin da Allah ya hana.
Na'am.
To a cikin haka ne sai Allah ya yarda da kai. Ta yadda za mu fahimci haka, misali ko a cikin gida, in aka ce kana da 'ya'ya da iyalai wanda suka tsaya wajen kare maka dokokinka da kiyaye abin da baka so da yin abubuwan da kake so gwargwadon iyawarsu, a gefe guda kuma a cikinsu sai aka samu wanda suke saba ma, ba sa kiyaye dokar da ka kafa, ba sa hannuwa daga abin da ka hana su.
Na'am. Na'am.
To lalle dole sai ka ji kai magidancin, sai ka ji a ranka ka fi yadda, ka fi son waɗanda suke kiyaye maka dokokinka.
Gaske.
Cikin 'ya'yanka da iyalanka ɗin za ka ji sun fi shiga ranka. In wani abu ne ma sai ka ji ka fi juyawa ɓangaren su, haka ne ba?
Na'am.
To wannan kai kenan a cikin gida. To haka Allah ta'ala in ya kafa doka, masu bin dokar shi, masu kiyaye dokokinsa da masu ƙoƙarin aikata abin da ya ba da horo a aikata, to sun fi samun wurin zama a wurin Allah fiye da waɗanda suke saba.
Na'am. Gaske.
To saboda haka sannan kuma mu gane a ita ibadar kanmu muke ƙara, ba muna ƙarar Allah ba ne. Idan kai ibada, kai mai ibadar kai ne kake ƙaruwa, ba Allah ne yake ƙaruwa ba. Kamar yadda mun sani, shi Allah in kai wa Allah, to Allah zai maka kyakkyawan sakamako kuma sai ya linka ya baka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya turo mana shi, shi ma ya zo ne don ya isar da saƙon na Allah, ya nuna wa bayi ga fa abin da Allah yake so, ga abin da Allah baya so.
Na'am.
Kuma sai lazumta mana cewa wajibi mu bi shi Annabi. To haka duk wani abu da za mu yi wa Annabi shi ma, kar mu ɗauka annabin yana ƙaruwa, a'a, mu ne muke ƙaruwa cikin kan abin da muke wa manzan Allah.
Na'am.
Shi ya saka shi Annabi, shi in kai masa kai ne zaka ƙaru. Haka kuma in ma shi ne ya yi maka, ya shiga nan, in ma shi ne ya yi maka, to haka kuma kai ne mai ƙaruwa.
Na'am. Allahu akbar.
Ya raɓe ka kai daraja, ka raɓe shi kai daraja.
Gaske.
To inda akwai wani abu da zai ƙari Annabi, to ba zai wuce salati. To salatin ma da muke yi baya, Annabi baya ƙaruwa da salatin. Natijar salatin ƙarshe kanmu mu masu yin za ta dawo. Domin manzon Allah da kansa ya ce wanda ya mun salati ɗaya Allah zai mar 10, wanda ya mun salati 10 Allah zai masa 100, wanda ya mun salati 100 Allah zai mar salati 1000.
Gaske.
Wanda ya mun salati 1000, sai manzo Allah ya ce zahaba katibuhu katibi inda babil janna. Ranar kiyama kafaɗa za a kawo kafaɗarsa kusa da tawa a ƙofar aljanna. To kaga ashe hatta salati da za mu yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ne masu karuwar, ba shi yake karuwa ba. To shi yasa yan uwa, duk ibadar da za mu yi, kar mu ɗauka ibadar tana ƙarar Allah ko kuma annabin da aka aiko mana. A'a, mu ne masu ƙaruwa. Shi yasa ajiyan ayar da muka je muka kusan karkare a ƙarshenta, ayar take nuna in ibada ce zalla da yawa Allah sujuda, akwai mala'iku, akwai rana, akwai wata, akwai taurari, akwai duwatsu, akwai itatuwa, akwai sauran dabbobi.
Gaske. Na'am.
Allah ya ce a cikin mutane ne ma ake samun wasu su bauɗe, saboda akwai kalmar azaba da ta tabbata a kansu.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce duk wanda Allah ya tozarta shi, to ba za ka samu mai darajar shi ba.
Gaske.
In kana neman karamci kawai ka nema abun Allah. Sannan haka kuma idan Allah ya karrama mutum kuma ba mai tozarta shi.
Allahu akbar.
Sai Allah ya ce lalle shi Allah ya fa'alu ma ya sha, yana aikata abin da yake so.
Na'am.
To wannan ayar ta jiya lalle tana nuna mana cewa tsaya tsayin daka mu nemi yardar Allah cikin dukkan ibada da za mu yi.
Na'am.
Shine muka aje ƙarshen haka. Sannan kuma abu na biyu akan ayar ta jiya da muka aje har yanzu, aya ce wadda tana cikin ayoyi na sujuda.
Na'am.
Ayoyi na sujuda wanda in an zo ƙarshen su ana yin sujjada.
Na'am.
Kamar da suka zo ayoyi wato wurare 11, su ne azaib. Kuma daga suratul hujurat zuwa ƙasa wannan ba za ka samu sujuda ba.
Na'am.
Ba a yin sujuda, wannan su ne azaib. To wannan inna Allah ya fa'alu ma ya sha'u ɗin nan tana cikin ayoyin sujuda. Shi yasa ma a karatu ƴan uwa sun zo ka ba sa ƙara ta, sai su ce inna Allah ya fa'alu ma, sai a tsaya nan maimakon a ce sha'u, saboda wai girmama sujada.
Na'am.
To ita ka'ida ta sujuda idan ka karanta ta, to za ka yi sujada.
Na'am.
Amma yana daga sharaɗin yin sujadar kuma sai kana da alwala.
Na'am.
Ba zai yi ka yi sujuda baka da alwala ba, sai kana da alwala za ka yi sujada.
Na'am.
Sannan in akwai wani a kusa da kai zai iya bin ka sujada.
Na'am.
Amma shi ma ya tabbatar wanda zai bi ka ɗin yana da alwala. Sannan kuma lokacin da za ka yi sujudar, in akwai wani da zai bi ka, to sai ya tabbata cewa kai ɗin ka cancanta da zamowa liman, za ka iya limanci tukuna sai a bi ka a cikin wannan sujada. Misali, in mace ce ta karanta, ita kaɗai za ta yi sujudar ta, wani ba zai bi ta ba. Amma in kai namiji ne kai mace tana da alwala, to za ta iya bin ka wannan sujada. Sannan kuma ana buƙatar a fuskanci alƙibla lokacin da za a yi sujada. Sannan in a cikin sallah ne, in ka karanto aya da akwai sujuda a cikinta, za ka iya yin sujada. In kai sujadar, in ka taso, sai ka karanto ayar da take gabanta, ka ƙaro aya ɗaya, sannan sai ka yi ruku'i, sai ka yi tafi sujada ka kuma. Sannan haka in ka je, in za ka yi sujadar, za ka yi kabbara. Misali, in ba a sallah ba ne ko a sallah, in za ka je sujadar, to za ka yi kabbara, za ka tafi da kabbara. To amma inda nan ɗan ittifaƙan ne, amma inda malamai suke saɓani, wai in za ka ɗago ɗin, za ka ɗago da kabbara ko babu kabbara, nan ne ake saɓani. Wasu suka ce za ka ɗago da kabbara, wasu suka ce ba za ka ɗago da kabbara ba. Kowanne kai kuma yayi, amma dai a tafiya ɗin sai ka yi kabbara, da kabbara za ka je sujuda. Sannan haka in kana kuɗuba akan mumbari ran Juma'a, in ka karanto aya ta sujuda, za ka iya saukowa ƙasa ka yi sujjadar, kuma sannan ka tashi ka hau mumbari ka ci gaba da kuɗubarka. Sannan kuma kana da damar da in ka karanto ayar sujjadar a cikin kuɗuba kuma ya zama baka sauko kayi ba. Duka wannan akwai yalwa a cikinsa. To wannan kaɗan daga cikin abin da ya shafi sujuda kenan. Wannan ayat tana ciki. Ta faro daga Suratul A'raf, sai ƙare a wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. To wannan tana cikin su, shine muka ajiye ƙarshen ayar ajiya. Allah ya ba mu albarkacin ayoyin duka. Ci gaban karatunmu, sai Allah ya ce hazani khasmani iktasamu. Wannan ishara ce, wato an samu saɓani ne tsakanin wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Yahudawa da Nasara. In ka haɗe Yahudu da Nasara, ɗauke su abu ɗaya. In ka ɗauki sahabban Annabi, ɗauke su abu ɗaya. Ga su a gefe guda, ga Yahudu da Nasara kuma a dunkule. To sai aka samu ‘yar tattaunawa a tsakaninsu. Yahudu da Nasara ya suka ce wa sahabban Annabi, ai mu mun fi ku a gurin Allah. Suka ce mun fi ku a gurin Allah. Sahabban Annabi suka ce a'a, wannan magana kuke, ba ku kai mu ba ma balle ku fi mu. Suka ce mu ne muka fi ku a gurin Allah. Sai suka ce amma ku me dalilin ku na cewa kun fi mu? Sai Yahudu da Nasara suka ce abin da ya sa muka ce mun fi ku, addinin ya rigayi naku, sannan ɗaya kenan, sannan littafinmu na Attaura da Linjila ya rigayi naku na Alƙur'ani. Biyu. Sai suka ce na uku kuma annabinmu ya rigayi naku zuwa. Annabi Musa ya riga annabi, Annabi Isa ya riga annabi. Saboda haka wannan dalilai guda uku sai suka sa darajar mu da martabar mu da karamcin mu ya fi naku a gurin Allah, ji Yahudu da Nasara.
To.
Sai sahabbai suka ce wannan shine dalilin ku? Suka ce eh. Sai sahabba Annabi su kuma suka ce ai mu kuma hujjar mu ta cewa mun fi ku shine na farko addinin dai duka ɗaya ne, inna dina inda Allahil Islam, amma mu mun yi imani da littafin, sannan mun yi imani da littafinmu, biyu ke. Sannan mun yi imani da annabinku, kuma mun yi imani da annabinmu. Amma ku ba ku yi imani da littafinmu ba, ba ku yi imani da annabinmu ba. Saboda haka martabar mu da makaminmu Ya fi naku, saboda muna da martabar imani da annabinku da littafinku da kuma annabi mu da littafin ko kuma imanin ku sai tsaya akan annabin ku da littafin ku, ba ku yarda da annabin mu da littafin mu ba. Saboda haka makamin mu, matsayin mu ya fi naku a gurin Allah. To kaga ai hujjar su ta fi ta waɗancan Yahudawa. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya, shine sai yake nuni ya ce hazani, ga ɓangarori guda biyu, shine hazani.
Na'am.
Fuskokin nan guda biyu kasmani, sun yi kusuma a tsakaninsu.
Na'am.
Tasmiya ne duka, hazani kasmani, waɗannan fuskoki biyu sun yi kusuma a tsakaninsu, sun yi sa'insa. Ai almu'minun su ne muminai, kasmun ne masu zaman kansu, sannan wal kuffaru kamsa kasmun, sannan wancan kuffaru din kamsa, in ka ɗauki wancan fuskar kenan na jiya, wanda zina hadu wasabina wan nasara wal majusa wanda zina ashraku, in ka haɗe su zai zama su ne fuska ɗaya, ko kuma kamar yadda muka kawo da farko, Yahudu da Nasara. Sai Allah ya ce to dukansu ihtasamu, sun yi kusuma, sun yi jayayya, sun tattauna, sun yi musu, fi rabbihim, cikin sha'anin ubangijinsu, ai fi dinihi, cikin sha'anin addininsa. Sai Allah ya ce amma duk da haka kuma sun san cewa abin da ake buƙata dai wancan imani, in da kai imani, imanin ka ya tabbata, ka bi annabi, to an gama. Amma duk yadda kake, duk yadda ka bi annabin da ya gabata, duk yadda kake da alaka da littafin da ya gabata, matuƙar baka bi Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, baka yadda da Alqur'ani ba, to wallahi mutum ya yi aikin banza. Kai, wato annabi babba ne. Duk shari'o'in da suka wuce da baya, shi nashi da ya zo sai shafi.
Na'am. Gaske.
Ko kai waye, kawai inda annabi ya zo dole sai ka bi.
Gaske.
Su na baya da suka zo, in idan misali in Annabi Musa ya zo, ko kafin Annabi Musa, Annabi Ibrahim in ya zo, addininsa suna kai mutanensa har bayan ya tafi. To haka kuma aka zaɓo wasu mutane, aka aiko musu annabi, aka ce ga annabin ku, Annabi Shu'aibu. To iya su ƙwarye su kawai suna nan a annabin su Annabi Shu'aibu, littafin su wanda aka ba su. Idan Annabi Hudu ya zo, iya mutanen Adawa, shine annabin su, shine mai musu shari'a, shine littafin da aka ba su in akwai. Haka duk annaba, Annabi Lutu, duk gaba ɗaya, Annabi Shu'aibu, duk almanzannin nan har zuwa kan Annabi Musa. Annabi Musa da ya zo, shi ma littafinsa al'umma shi sai shari'ar da ya zo musu da ita. To haka lokacin da Annabi Isa ya zo, shi ma nashi haka. Kuma wancan yankin ba zai shigowa wannan yankin ba. Misali, wancan annabin ba zai shigo ya hukunta waɗannan mutanen wannan annabin ba. Duka haka sun ma'arsalna rusulana tattare yanki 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 yanki, haka har yake duka.
Ƙwarai.
Kuma kowanne in ya zo, iya jama'a sa kadai zai tsaya.
Na'am.
Annabi Shu'aibu ba zai shigo cikin Adawa ba. Annabi Hudu ba zai shiga cikin Samudawa ba.
Gaske.
Annabi Salihu ba zai shigo cikin mutanen Annabi Musa ya ce ni annabin ku ne ba.
Na'am.
Kawai haka Allah ya tsara. Amma da shugaba ya zo, shi da mai gida ya zo, sai Allah ya ce ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Ya Rasulullah, kai ba aiko ku ba sai dan ka zanto dukkan duniya gaba ɗaya, duk duniya kai annabinta ne. Sai Allah ya ce to ga ya musu, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an. Ya ku mutane, ku ji, ni manzon ku ne gaba ɗaya. Kai a dunkule ma sai Allah ya ce kai duk wanda zai amsa sunan shi halittar Allah ne.
Na'am.
In dai ka yarda Allah ubangijinka ne, to Annabi Muhammadu manzanka ne. Tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Ya zama naziru ga alam gaba ɗaya. Shi kuma Allah alhamdulillahi rabbil alamin, shi kuma lil alamin nazira. In dai kai alam ne, to annabi manzanka ne.
To bambanci kenan. Shi yasa da ya zo shari'a sa ta shafe duk shari'o'i gaba ɗaya, duk shari'a gaba ɗaya. Sai kawai annabi ya ce kowa ya ajiye ya zo ya shiga. Attaura wani ya rubuto ya kawo sai na Umaru, ya ci ga ayoyin attaura, ya ce bari in nuna annabi. Ya karɓa ya je zai nuna annabi. Annabi yana zaune cikin sahabbai, sai na Umaru yake karantawa, sai annabi yake haɗa rai, fuskarsa tana canjawa. Sai wani ya taɓa sai na Umaru ya ce kai baka lura da annabi ne? Da ya ɗaga sai ga annabi ya canja gaba ɗaya. Maza sai aje ya tashi ya zo durƙusa gaba annabi yana neman afuwa. Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Da ƙyar annabi sai ya sauka, sai ya ce Umar, me yake faruwa haka? Sai ce wallahi ya rasulullah, amin afuwa, wani ne kawai ya rubuto awai ayoyin attaura, ni kuma ne sha'awar nuna maka. Sai ce wani irin attaura kuma ya musu ya Umar? Ya ce ba yanzu ba ta attaura ake ba ai, inda Annabi Musa da Isa suna raye yanzu nan a nan Madina suna raye, ba abin da zai wace su illa kawai su ajiye annabtar da linjilar da attaurar su dawo cikin ku su zama sahabbai. Dole ya sun zama sahabbai su ma. Inda za a ce ga Annabi Musa a gefe, ni kuma na nan, wasu su yanke daga cikin ku su je su bi Annabi Musa, ni su bar ni. Sai annabi ya ce la dalaltu, wallahi da sun zama kafirai. Ka je da maka'ida take ba. Annabi yana zaune, wani annabi a gefe a ce gashi ku je ku bi shi. To masu bin wancan annabi, annabi ne fa gangariya shi ma wancan, amma tun da yanzu annabi yana nan ba zancen wani annabi ko annabta, an rufe. Da kayi wancan ka zama kafiri kada. Shi ya saka ma shi zamaninsa ba a haɗa da kowane annabi. Daga annabi Isa zuwa haihuwarsa an samu shekara 600 ba wani. Amma annaba da suka shuɗe, an haɗa annabi Zakariya da ɗansa Yahaya, an haɗa annabi Yusuf da babansa annabi Yaqub, an haɗa annabi Ibrahim da ɗan uwansa annabi Lut, da ɗansa annabi Ishaqa, da ɗansa annabi Isma'il, da jikansa annabi Yaqub. Duk sun yi zamani ɗaya. Amma shi da aka zo kansa a shekarar da za a haife shi ma, shekarar kawai da ta zo shekarar giwaye, sai Allah ya ce duk matar da ta yi ciki kar ta ɗau cikin ya mace sai cikin ɗa namiji. Cikin ɗa namiji muke buƙata a wannan shekarar, saboda shekara ce ta saukar namijin mazaje, rijalu ne za su sauka a shekarar. Shekarar da za a haife shi ba matar da ta yi cikin ya mace, duk maza ne. Kuma a ran da za a haifi annabi aka ware masa Litinin da ba'ilinta, Litinin ce ƙwaya ɗaya wanda aka ware. Ran da Nana Aminatu za ta ba da shi a duniyar nan, za ta haife shi a ranar, sai Allah ya ce duk wata mace mai ciki a dakatar da naƙudarta, ba a buƙatar a ji nishin naƙudar wata ƴa mace, ba fa a Makka ba fa, a kaf duniya alam duka, kada wata mace ta ce wai za ta durƙusa ta haihu, an dakatar da haihuwar kowa. Aka ware Litinin, aka yi can cikin dare dab da asuba, lokacin sanyi mai daɗi mai ba da ainihi mai kyau. Na Aminatu a lokacin ta ba da annabi, wai saboda kada wata ran mutum ya taso ya ce ai rana ɗaya lokaci da aka haife mu da annabi baka isa ba. To shi ya saka shi sha'aninsa daban ne, daban ne shi shari'arsa, daban ne haihuwarsa, komai nashi daban ne. Komai kake ci da shi in ya kawo nasa to ya shafe waɗancan duka. Shari'arsa sai ta shafe shari'o'i, littafinsa ya shafe littafai gaba ɗaya. Muhammadu Abdullahi sayyidu kalqihi falam arfa an yawman ila ghairihi shakwa lahu ayatun tabqa madad dahari ba'da ma talasha siwaha aina zalmanni wa salwa kitabun karimun min karimin munazzalun alayka kariman min kiramin alaw maswa kitabun majidun min majidin mumajjadun alayka majidan inda zil arshi wal ma'a. Wannan duk abin da yake nuna girman zuwan shi da girman abin da ya zo da shi da girman matsayinsa da zamaninsa, komai nashi ya shafe da kowa. To shi ya saka in aka ce annabi ya zo to an gama. In aka ce kayan annabi ne, wani bai isa ya gurin ba.
Ina fata mun gane. To shi saka a nan da ya ce haza ne kasama ne tasab, waɗannan ɓangarori guda biyu da suke kusuma a kan sha'anin abin da ya shafi addini ko Ubangiji na annabin nan su ne sama, su ne sama. Maganar Yahudu da Nasara babu shi. Sai Allah ya ce fallazina kafaru, wanda suka kafirce da annabi ne, suka isbi, suka bar butulci. Sai Allah ya ce to shikenan, quddi allahum siyabun min nar, so an yanko musu dinki, an musu dinki na tufafi, amma fa min narin, na wuta. Wannan balaga ce, isti'ara.
Na.
Ma'ana abin da ya kewaye su ɗin wuta ne, sai ya zama kamar an musu ɗinki na wuta, kamar an musu ɗinkin wuta ne. Shine anan yace quddi'at lahum siyabun, an yanko musu tuba amma fa min narin, na wuta. Shine a wani yake cewa sarabiluhum min qatirani, wai tubar ta su takwanta ce.
Da kyau.
Rigar takwanta ce.
Gaske.
Ko ta fetur. Ranar sai yace siyabun min nar, tuba ta wuta, yalbasu da kuma dole su sata, yani uhidar bihim nar, kawai wuta ta kewaye su, shine magana. Sai Allah ya ce yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim, yusabbu kuma ana kwararo musu, ana zuba musu, min fawqi ru'usihim, ta saman kawukansu.
Na.
Ru'us jam'i ne na ara'as, ta saman kansu sai ake kwararo musu alhamim, narkakkiyar dalma.
Allahu akbar.
Alma'ul balig, ruwa ne wanda ya kai matuƙa nihayatul harara, ya kai matuƙa wajen zafi, kawai sai dai su ji ana musu ruwan narkakkiyar dalma ta sama. Allah ka kiyaye mu ya rabbal. Sai Allah ya ce Yusharu bihi, sannan kuma yusharu zubowan zai sa yusharu sai ya ringa narkarwa.
Yusharu bihi. Na.
Shine yusharu.
Na.
Narkarwa bihi, dalilin wannan zubar hamimu din, ma fi buduni, abin da ke cikin cikunansu.
Allahu akbar.
Abin cikinsu ba, duk kayan cikinsu sai ya narke, sai ya kasa ya zube gaba ɗaya.
Subhanallah.
Shi da nan malam ya ce min shigo ɓargon jikinsu da man jikinsu da jijiyar da za ta tsintsinke ta yi ƙasa wa gairi da watanta. Sannan wal julud tashwil julud, sannan kuma sai ya ƙone ya soya musu fatan jikinsu. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah, kada mutum ya yi garajen aikata abin da zai je wuta. Wuta ba ki to ka ji irin abin da ke cikin wutar ba, ka ji ba irin ta ba, rigar ta wuta ce, ɗinkin rigar su ba wuta ce, sannan kuma ta sama ana musu ruwan narkake dalma, sannan yana narkar musu da kayan cikinsu, sannan yana soye musu jikinsu. Da Allah ga ya mun ya wani irin jiki ne mutum yake da shi wanda zai ɗauka wannan masifa? Saboda haka mu kiyaye Allah wallahi. Allah ka kiyaye mu daga wuta ya rabbal alamin. Allah ka sa tare da namu kabba da wuta ya rabbal alamin. Allah ko na sakan ɗaya karka nuna mana wuta ya rabbal alamin. Sai Allah ya ce Walahum maqami'u min hadid.
ولهم مقامع من حديد.
Sannan kuma gare su maqami'u akwai gudumu, shine maqami'u jam'i ne na guduma.
Allahu akbar.
Min hadidin, na bakin ƙarfe, lidarbi ru'usim, saboda dukan kawo kansu.
Hasbunallah.
Kawai kansa ake fasawa da guduma. Kai, Allah ka kiyaye mu ya rabbal alamin.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Na. To shi yasa ƴan uwa, Allah fa bai yi wuta da musulmi ba.
Na'am.
In kaga musulmi a wuta, to kuskure aka samu.
Na'am.
Matsala aka samu katuwa.
Allahu
Ni an yi akwai irin wannan matsalar ma kuwa?
Subhanallah.
Wannan matsala akwai irin ta kuwa?
Kare.
In kaga musulmi a wuta, to matsala ce kawai. Bari mana misali yadda za mu gani.
Allah.
Ka san ba dan mu aka yi wuta ba. Misali, kai ne magidanci, sai beraye suka dame ka.
Na'am.
Sai ka je ka sayo tarko, irin tarkon ɓeran da ai mun san shi ko?
Na'am.
Wasu dai sun san shi, irin tarkon ɓeran da ake dannawa a ɗaga.
Na'am.
In aka ɗan sa albasa ko wani abu mai wari haka wanda zai ji hankalin bera, aka ɗago shi da ƙafa ake dannewa, sai a sa wani ƙarfe ɗan ɗis a makala jikin wannan ɗan fale-falen abu.
Na'am. Na'am.
Sai a je ƙarƙashin gado a hankali sai a ajiye shi. To da ɓera ya ji warin wannan albasar sai ya zo gurinta. Albasar tana jikin wannan faifan. Yana danna faifan kawai in ya ɓan sai danne ɓera ko? Yana danne shi kenan kawai sai kaga ɓera ya samu matsala. Sai in ya mutu a fidda shi a jefar, a zo a ƙara ɗanawa dan wani ɗan uwansa. To da magidanci kana kwance sai ka ji ɓan da ka gani sai ka ga ɓera ne ka cire. Ka je ka jefar, ka zo ƙara ɗanawa. Ka ga ƙaton ɓera yana ta mutsu mutsu, ka bar shi ya mutu. Ka fitar ka jefar. To nan da ka ji ɓan ka taso sai ka ji ɗan ƙara haka kukan yaro. Da ka zo ka ga yaro ne ashe je sa hannunsa a cikin hannun ya kama. Ya za ka yi kai magidancin, za ka bar shi? Za ka yi ƙoƙari ne ka ɗaga ka fidda hannun ba? Sai ka jefar da tarkon a gefe. Yanzu ta hannun yaron ka kake aiko? In Allah ya sa ƙarfen bai fasa hannun ba shikenan sai ka ɗan mulmula masa hannun, ka ɗan murza, sai ka ce to kai me ya kawo ka gurin? Me ya kawo ka gurin? Ai ba dan kai aka ɗana ko? Haka ne ai ko? Amma garajen yaron ba shi ya kawo shi har tarkon ya kama hannunsa ba? To haka in ka ga musulmi a wuta, to daidai yake da yaron da ya karama zuwa inda aka ɗana tarko. Yana ce yana ɗan shan azaba sa, Allah ya kiyaye shi kenan, sai annabi ya ce to kai ku me ya kawo ku nan? Annabi ya ce ku ɗaga man faifan wutan, a ɗaga duk annabi fiddo su. Ana fiddo su kuma za a je ne akwai wani ruwa a bakin aljanna, wani tafki, sai a zuba su su girgije jikinsu su fito, sai a sa su aljanna. In aka buɗe ƙofar aljanna suna ɗan shiga, 'yan aljanna mu da yake mun daɗe a ciki can, sai ka ji wani tiriri, sai ka ji wani tiriri. Sai mu ce to kuma arama ya wannan kaurin daga ina yake? Ashe su waɗancan 'yan wutan da aka kawo su, duk da wankan nan da suka yi, tiririn wutan ne bai bar su ba, suke so su kama mana matsala a cikin aljannar ma kuma. To kaga ba duk wankan da suka yi ɗin amma sai da suka shiga da wannan tiriri. To shi yasa na ce ba a yi wuta da mu ba, dan kafirai kawai Allah ya shirya wutarsa. To shi yasa anan ma ka kula ce a ce fallazina kafaru quddiya lahum siyabun min nar. Fallazina kafaru aka ce, wani ko sai ka ji ya ce uiddat lil kafirina. Wuta ba mu ba ta, ba mu da alaka da ita, Allah ƙara kiyaye mu. Sai su rasa inda za su je, su gangaro wajen ƙofa. Min gammin, damuwa, yalhaquhum biha, da zai riske su da ita. Suna zuwa ƙofa kuma ga zabaniyawa da manyan guduma a hannu.
Allahu akbar.
Uidu fiha, sai a mai da su ciki. Ruddu ilaiha, za a to a ka'ida ta Allah idan yi magana akan yan wuta, sai zo kuma yi magana akan yan aljanna.
Na'am.
Can mun ji dai kafirai ga irin yanayin su ba? To Allah ya kiyaye mu. Yana daga abin da yake kai mutum wuta, kamar yadda annabi bayyana, kamar ba mafi muni ma kamar zina.
Subhanallah.
Zinan nan tana kai mutum wuta. Saboda haka a kiyaye ta. Kuma ita ta fi yaɗuwa ne a cikin al'umma da wuri. Saboda haka a kiyaye ta. Lokacin da mutum zai zina, shi ya saka akwai mala'ikun da Allah ya bawa mu bayin shi wanda suke ba mu tsaro ta ko'ina. Idan mutum zai zina a lokacin da zai zina, da ita da za ta yi zina, mala'ikun za su ke musu magiya don Allah kar ku yi zinan nan. Magiya za su ke musu kar ku yi zinan nan. Amma ya su ƙi ji. Har in suka kai lokacin da za su shiga ɗaki, mala'ika har ƙasa zai durƙusa yana ma magiya akan a kiyaye, a ji tsoron Allah kar a shiga. In har aka shiga ciki ɗin, lokacin da suka shiga suka kwaɓe za su yi zinar, sai mala'ikun su ce da junansu, mu fita mu bar su kawai, mu fita. Sai Allah ce, a ai bayina ne, na yi ku ne kawai don ku ba su tsaro. Duk da haka ban yadda ku bar inda suke ba.
Amma ba ɗaya da za ku yi musu shine lokacin da suka kobe za su yi zinar, za su yi ta magiya an ƙi ji, sai Allah ya ce to ku saɓule naman jikinsu, ku kama fatar su ku saɓule ta, ku bar su jan nama. Lokacin da za su yi zinar, shi namijin yana jan nama, ita ma tana jan nama. Haka za su hau in suka yi zinar. Idan sun tashi sai Allah ya ce to ku mai da fatar ku lullaba musu. Laifin zinan yana tsakanin fatar su da nama. In ba tuba suka yi ba, Allah ya ga dama ya fi musu ba, to ba mai kankare musu wannan zunubin sai wutar jahannama.
Allah.
Sai an sa a wuta an ƙone, an zazzage, an fidda wannan zunubin tukuna. To shi ya saka ba abu mafi muni irin zina. Kuma a zinar ma yanzu misali wanda zai zina da matar makocinsa, Allah ya kiyaye. Akwai hadisin da annabi ya ce zunubinsa da laifinsa da musiba da bala'insa har ya fi zina a gefe so 70. Muninsa ya fi zinar gefe so 70. Wanda ba manzon Allah da kansa ya ce ba zunubi mafi girma bayan bautar gunki kamar yin zina.
Hasbunallah.
Bayan bautan gunki, kafir ya duka gunki ya ce ba shi da Allah sai gunki, ya bauta gunki, ya mutu akan bautar gunki. To bayan wannan laifin ba laifi mafi girma kuma irin kamar mutum ya zina, mace ko namiji. To saboda haka ƴan uwa mu ce zina tana ɓata hanya gaba ɗaya. Kuma ita matsalar ta in mutum ya yi to kamar baya ci bashi ne, kamar ya ci bashi ne sai an biya. In dai mutum ya yi da wani da wata, to wannan da ya yi da wata ne dole kila ta zama matar wani, kuma dole ta zama ƴa ce ga wani, dole ta zama yaya ce a gun wani, dole ta zama ƙanwa ce a gurin wani, dole ta zama ƴa a gun wani. To kai ma dole ka samu ɗayan wannan, ko dai kana da yaya a yi da ita, ko kana da ƴarka a yi da ita, ko kana da yarka a yi da ita. Allah ya kiyaye, uwa ce ga wani, kaga mutum in ba ya wasa ba ya ja har uwarsa ma aiki. To haka matsalar zina take ita tana da muni. Saboda haka a kiyaye duk yadda take mutum ya batta. Shi ya saka manzo Allah da ya haɗa kan samari a fada shi sai ya ce ya ma'ashara shabab man istada minkum alba'ata falyatazawwaj. Duk wanda ya samu dama a cikin ku da Allah ya yi aure. Shi yasa ce fa innahu agaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Manzo Allah ya ce zina tana rufe ido, ba za ka kalli matan da ba naka ba, ba za ka damu da su ba. Sannan yana kiyaye maka gaba, ba zai bari ka yi zina ba. Aure yana maganin zina, aure yana maganin mu'amala da matan banza. A yi aure, wanda yake da dama ya yi aure. Sai manzo Allah ce wanda bai samu damar yin aure ba, to fa alaihi bisau, yayi azumi.
Gaske.
Fa innahu lahu wija'u, domin azumi na kare ne sha'awa. Haka manzon Allah ya ce.
Na'am.
Shi ya saka ƴan uwa mu kiyaye. Ko hira za ka yi, kasancewa hira da za ka yi da ƴan mutane, kasancewa na aure ne. In za ka zo ƙofar gidansu ku tattauna da ita, to ka tabbatar an maka izini. Iyayen su ya kamata su ware muku gurin da za ku zauna ku hira. Ba yadda kai ka zaɓa wa kanka ko ita ta zaɓa maka. Sannan a tabbatar wannan yarinyar da za ku hira da ita, ka tabbatar hirar ba ta soyayya ce ta jin daɗi haka ba, a'a, ta aure ce. In ba ta aure ba ce, dan Allah, dan girman manzon Allah, ƙyale musu yarsu, bar musu yarsu. In dai ba da neman aure ba ne, to shari'a ba ta yadda ka zo ka tsaya kana hira da irin mutane ba. Musulunci bai yadda da wannan ba kwata-kwata. Ka kiyaye. In kuma aura za ka yi, alhamdulillah, sai ka turo manyanka zo su tambaya maka izini. An yi izini shikenan, ka ba Allah zaɓi. In ka ba Allah zaɓi ya tabbata shikenan, sai a zaɓa muku inda za ku hira hira ku ɗaya, biyu, uku, shikenan an gama.
Shikenan sai a yi maganar sadaki, a sa rana ko a kulla aure, a kawo maka ita gidanka, ta zama halas ɗinka, malak ɗinka, shikenan. Kai mijinta ne, ita matarka ce, ba ɓoye ɓoyen komai. Ai a nan za ku iya yin ado ma, ku ɗauke ta a mashin ko a mota ku shiga gari ku kewaya. Har ma ka biyo gurin mutane ma ka ce ko gaggaisa, eh ka da ka ce to kar ku na wuce da wancan ba, mata ta ce. Ai ba a ɓoyewa. Ta inda za mu gane haka, baka ganin in aka yi auren aka kawo, bayan 'yan kwanaki kai da kanka za ka ke nuna wa mutane cewa an samu karuwa, ko ba haka bane? Kuma da za ta haihu, kai za ka fito ka ce wallahi an samu karuwa ba, an samu ya mace ko ɗa namiji. Har gidansu za ka zo ka faɗa ba, ‘yan nan da kuka ban ga saboda shayi halas ne, halas ne yasa baka kunya faɗa. Amma akwai wanda Allah ya kiyaye zai wa 'yar mutane ciki kuma ya zo ya ce musu an samu ƙaruwa? Babu, ba zai yiwu ba, saboda wancan haramun ne, wannan kuma halas ne. To tun daga halas, ɗan uwa, nan me ka ɓata lokacin ka ɓangaren haram? A nan me, a nan yaushe? Saboda haka iyaye a ji tsoron Allah, a bawa yara tarbiyya. ‘Ya'ya mata a ba su tarbiyya, ‘ya'ya maza samari a ba su tarbiyya. Matasanmu a haɗa kai a tarbiyyantar da kai da addinin musulunci, a tsaya tsayin daka a nemi sana'ar yi mai kyau, kuma ka tabbatar kai al'ummar annabi ne, kuma za ka tsaya gaban annabi ranar kiyama, za ku yi magana da shi, ka je masa baka da matsala. Yanzu ko a cikin taron namu misali a ce Allah ya kiyaye, misali nake, muna so wanda ya taɓa yin zina ya tashi tsaye kawai ya miƙe ya ɗaga hannunsa. Dala za a samu? Ba za a samu ba ai. Amma yanzu misali a ce ana son wanda bai taɓa yin zina ba, na yi imanin sai mun samu. Kace kace za a samu. Amma a ce ana son wanda ya zina kawai mutum ɗaya wanda ya taɓa yin zina, ba za a samu ba. Kuma ko da ya yi ba zai daga hannu ya nuna. To amma matsalar in a nan kana da kunya daga, to ya kiyama? Yanzu ka kaddara kawai ka je kiyama, gashi a kiyama Allah yana so ka tashi ka yi bayani da kanka, ga annabi yana tsaye yana jiran bayani. Ai kunya ta ƙare. To shi yasa nace ƴan uwa mu kiyaye zina, ba shi da wani fa'ida ko kaɗan, kuma kowa yake yin sa sai yayi nadama, sai yayi nadama. In mace ce take ma sai ta yi nadama. Allah ya kiyaye, Allah ya shirye mu gaba ɗaya shirya ta musulunci. Allah ya tsare mu, ya tsare mana iyalanmu da zuri'anmu gaba ɗaya. Duk aikin aisha Allah ka kiyaye mu, ka hana mu ya rabbal alamin. To shi yasa anan Allah ta'ala ya nuna cewa waɗannan 'yan wuta ga irin azaba da za su sha, Allah ka kiyaye. Sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, yudkhilul ladzina amanu, yana shigar da mu'mine wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata kyawawan ayyuka.
Gaske. Na. Na.
Su ina za a kai su? Sai Allah ya ce jannatin.
Gaske.
Su za a kai su cikin aljannatai ne, ba wai jannatin aljannati ba, jannatin aljannatai, tajri na gudana, min tahtiha, ta ƙarƙashin gidajen aljannar, al'anharu, koramai. An zuba korama ta ruwa, na madara daban, na zuma daban, na ruwan sanyi daban, na kankara daban, na iri-iri. Ruwa yana ta gudana. Sannan sai Allah ya ce ‘yan aljannan sun shiga, idan muka shiga, yuhallawna fiha.
Gaske.
Ana musu ado. Yuhallawna fiha, ana musu ado a cikin aljannan, min asawira, da munduwa.
Gaske.
Munduwa kamar awarwaro. Yanzu ana kasan mata ne suke sa awarwaro ko?
Wai.
To ai asali namiji ma zai iya ado da awarwaro. Ka kula wani ɓangare na Larabawa ko irin Hindu ɗin nan ko Pakistani suna yi.
Gaske. Ƙwarai kuwa.
Za ga mazansu da munduwa suna yi. To 'yan aljanna su ma ana musu ado da wannan munduwan da wannan awarwaran, awarwarayen asawira.
Sai ya ce amma fa ba na wannan roba ko abin da ƙarfe ko jan ƙarfe ko baki ba, a'a. Sai Allah ya ce min zahabin, na zinare ne, gold, na gold ne. Sannan wa lu'lu'an, ga kuma lu'lu'i. Nan da ya ce lu'lu'i, sai malam ya ce bil jarri, ko ka masa jarri ka ce wa lu'lu'in. Da ya ce min asawira, sannan sai ya ce min zahabin wa lu'lu'in ko wa lu'lu'an. In kai shi bil jarri, ma'ana min huma bi an yarsa al lu'lu'u biz zahabi wa bin nasabi adafan ala mahalli min asawira. In ka masa nasaba, in ka ce wa lu'lu'an, to zai bi wancan min asawira. Duk da cewa shi asawira ismun ne amma mamnu'un min sarrafi ne shi. Shi ba zai kace min asawiri ba, shi baya canjawa. To amma shi lu'lu'in yana iya canjawa. Shi yasa a nan in ya ce lu'lu'in, to sai zama min zahabin wa lu'lu'in. In kuma wa lu'lu'an ne, to min asawira wa lu'lu'an. Karatun ya fita ba? Abinda za mu lura da shi ne kawai adan. Za a cancada ado aljanna. Min asawira min zahabin wa lu'lu'an, ga munduwa na zinare ga kuma lu'lu'i. In ka ci ado, in kana buƙatar madubin kallon fuska, kawai gaban madam za ka zo ka tsaya, matar ka. Da ka kalle ta kawai sai ga kanan zam a ƙirjinta kawai. A ƙirjinta za ga komai naka. Ita ma ta ji ado da kai za ta kalle kanta. Kawai ka kalle ta, ta kalle ka haka. Kuma an ce talakan aljanna ba, ba yanzu muka yi magana akan a kiyaye zina ba? Shi misali ba kwanciya da mace ba waye ba ne, shi ne ba dai misali. To a aljannan talaka fitik, irin a cewa ne talaka ne ɗin nan, shi ne mai mata 80,000.
Wai.
Wannan talaka kenan. Wannan talaka ne. Mai mata 80,000 talaka ya aljanna. To kaga ko talaka aka barka, ai, ai. Ai, ai, ai. Za a ɗan wata ya, za a ɗan gwangwaje ai. To balle ma kuma ba a nan za a tsaya ba. Balle ma ba a nan za a tsaya. To haka matar duniya kuma in ta bi mijinta sau da ƙafa har ta shiga aljanna, bari ka ji, bari ki ji. Ita matar aljanna wanda take can aljanna yanzu, manzo Allah ya ce inda za ta tsarto da yawunta, yawun bakinta ta tsarto da shi duniya, to duk wani itace mai ɗaci sai ya koma mai zaki. Saboda yawun nata kawai, ɗanɗanon yawun, daɗin yawun. Da za ta leƙo da kan farcenta kawai, ɗan ɗas kan farcen ya kalli duniya, baƙin gawayi ma sai ya koma fari kat, hasken farcen kawai. Yanzu inda matar aljanna za ta ɗan leƙo iya kwar ɗin nan namu, iya shacin nan namu kawai, ta leƙo, ta leƙo ta ce, "Jama'ar wajen wa'azi sannunku," kawai kalmar sannunku kawai ne ka ji shim. Wallahi duk mutuwa za. Duk gaba ɗaya ba wani mai tafiya gida da rai, duk mutuwa za.
An tashi daga aiki. An tashi daga aiki.
Irin tanadin da aka yi fa kenan. Irin su aka ajiye.
Da kyau.
To amma duk da wannan kuma matar aljanna, matar duniya wanda ta bi mijinta sau da kafa, ta mutu a gidan aurenta aka binne ta cikin yardar mijinta. In aka je aljanna, to ita ce uwar gidan 'yan aljanna gaba ɗaya na mata. Ko su nawa ne wannan matan naka na duniya, to su ne kamar uwayen gida na aljanna. Sannan za a linka irin kyan waɗancan ne a ba su su. Su daban ne, na daban ne. Har gaɗa za su kafa aljanna, in ji Nana Aisha. Har gaɗa za a kafa na bambance 'yan duniya ne suka fi koko 'yan aljanna ne suka fi matukun. Ƙarshe dai 'yan duniya da suka je su za su ci ƙuri'a.
Sai ta tabbata su za su ci ƙuri'a, sai sun gama ziga kansu su matan aljanna, matan duniya su ce ai ba ku yi sallah ba, ai ba ku yi azumi ba, ai ba ku yi aikin hajji ba, ai ba ku yi kaza ba, ba ku yi kaza ba, ba ku sha hayakin kicin ba. Mutum mun sha wannan. Malamai suka ce to da wannan ne za su danne matan aljanna. To saboda haka uwa ga hican ai haƙuri a samu aje aljanna. Duk wani aikin a sha nan a bar shi kawai.
نعم.
Allah ya ce yuhallawna fiha min asawira min zahabi wa lu'lu'an, ga lu'lu'i kuma. Sai Allah ya ce wali basuhum, su ƴan wuta ba mun ji irin tabasu ba, ta wuta ce. To wali basuhum, su kuma ƴan aljanna tufafin su fiha a cikin aljannan harirun, tufa ne na alhariri, tufa ne na alhariri wanda an haramta wa maza a nan duniya su sa shi, sai dai mata, amma aljanna kuma an halitta ma ka sa shi, da shi za ka yi ado.
الله أكبر.
Allah ya ce wa huɗu ila ɗayibi, tun a nan duniya 'yan aljanna dama an shiryar da su, an ɗaura su ila ɗayibi, bisa ga bin hanyar nan da daɗa, kalmar nan mai daɗi min alƙauli na faɗi, wa huwa shi ne la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Dama an ɗaura su a kanta, ita ce kuma igiya da za ta zarge su ta kai su aljanna. Wa huɗu, sannan an shiri da su ila siratil hamidi, zuwa ga hanya a bar yabo, ai ɗariƙin lahi, hanya ta Allah almahamuda a bar yabawa, wa dinihi, kuma an ɗaura su kan hanyar da za su tabbata kai, shine addininsa. Allah ya taimake mu. Sai Allah ya ce
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
na'am na'am Allah ta'ala ya ce to ‘yan uwa gashi mun ji makomar ‘yan aljanna su ma ko? Kuma ga hanyar da ake bi na zuwa shine wa huɗu ila ɗayibi min alƙauli wa huɗu ila siratil hamidi. Ka haɗu da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ka tabbata akan hanyar nan ta gaskiya. Tun ya tsaya akan gaskiya. ‘Yan uwa mu zama masu gaskiya, mu zama masu riƙon amana, mu zama masu tsare dokokin Allah, mu zama masu taimakon junanmu. Wannan duka abubuwa ne wanda suke kai mutum aljanna da wuri. Kar mutum ya aikin da zai taka masa waɗannan, zai ɓata masa wannan hanyoyi. Mu shiri, mu shirya, kuma mu ringa ayyuka masu kyau. Shi aiki mai kyau shine zai hana ka aikin asha. Ka lazimci azkaru. Ai kaga cewa ya ce huɗu ila tayyib min alqawli ko? Masu littafi sun kula akwai in ka duba min alqawli gaban min alqawli shi ne la ilaha illallah. To mu lazimci la ilaha illallah, mu lazimci istighfari, mu lazimci salatin annabi. Wannan duka su ne za su mai da mutum ya zama shafal shafal. In ka ɗauki istighfari to za ka zama baka da zunubi ne. In ka ɗauki salatin annabi shi kuma shirkon ne zai haɗa ka da annabin da wuri. In ka riƙe la ilaha illallah shi kuma nan da nan annabi zai haɗa ka da Allah. To kaga wannan abubuwan guda uku ai muhimmai ne. Shi ya saka malamai suka haɗa shi, suka ɗauko dalilansu kitabu wa sunna suka kaba, ya suka ce to a lazimta wa mutane mana su ringa yi, a lazimta mutane. Shehu Tijjani da ya dubi wannan radiyallahu ta'ala anhu sai ce to bari lazimta wa mabiya. Shi sai lazimta wa mabiyan shi wanda suka yarda da shi, sai lazimta musu, ya ce to a cikin lazimin da annabi ya ba, da yake karɓa ya daga wurin manzon Allah, shi kai tsaye abun annabi ya karɓa, kuma a farke ba a bacci ba, ya ba shi istighfari, ya ba shi salatul fatihi, salatul annabi kenan, ya ba shi kuma la ilaha illallah. Kuma ya ce ka lazimtawa almajiranka su ringa yi. Sai a baka istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Ka yi da safe, sannan da yamma ma kuma kai.
Sai zama lazimi. Me yasa aka ce kuma sai an baka, sai an lazimta ma? Ma'anar lazimtawa shine ka karɓe shi alƙawari ba za ka bari. Alƙawari ne ba za ka bari. Shi yasa bayan Shehu Tijjani in zai baka wannan lazimukan nashi auradinsa, sai ya ce ina da sharadi. Sharadin farko, sai kai alƙawari ba za ka saba wa iyayenka ba. Ka ji ba? Ba za ka saba wa iyayenka ba. Shi ba a karɓan auradinsa a saba wa iyaye. In ka karɓi auradinsa ka saba wa iyayenka, to ka karya wannan alƙawarin. Shehu Tijjani sai ce sharaɗi na biyu, sai za ka kiyaye mun sallah lokaci 5 a jam'i. Mu ji magana sosai ba. Sai ka yadda za ka kiyaye sallah lokaci 5 a jam'i. In ba za ka kiyaye sallah lokaci 5 a jam'i ba, to ba zai baka auradinsa ba. In ba za ka kauce wa saba wa iyaye ba, zai baka auradinsa ba. Sannan na uku, sai ce maka kuma sai ka mun alƙawari ba za ka sha taba. Taba. In ka ce za kai ba za ka iya barin taba ba, za ka sha taba, sai ba zai baka auradinsa ba. To kaga wasu daga cikin sharuɗan kenan fa. Kiyaye sallah lokaci 5 cif a jami'i. Ba za ka saba wa iyayenka ba. In iyaye suka ce kaza za ka yi, in suka ce kul za ka bari, in suka ce yi za ka yi gwargwadon iyawarka. Da an kira sallah za ka yi alwala maza ka zo a yi sallah da kai. To shi a sharaɗin ma haka ne kawai, bin hanyar Shehu Tijjani. In ba wannan sharaɗin, to ba hanyar sa ba ne. Wata hanya ce daban kawai mutum ya ɗauka ya lazumta wa kansa, amma ba na Shehu Tijjani ba. To saboda haka mu kula, so ake a mai da kai mutum, sai a ce to ka je da safe kana da istighfar 100 bayan sallar asuba, ka samu wuri ka zauna, astaghfirullah, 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 sai ka yi cikin tarbi 100. Sai ka zo salatin annabi, shi a lazimi kowane salati za ka iya ka zauna, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim, ko Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ko da wannan zaka iya lazimi. In kai 100 sai ka dawo kuma sai ka zauna, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai kai 100. Kuma kana kallon gabar zaka yi su. Kuma ba a yin magana in ana lazimi, ba a cin abinci, ba a shan abin sha, ba a magana da kowa. In ba magana ta zama ta larura, kaga makaho zai fada rijiya za ka iya masa magana, kaga yaro zai fada wani haɗari za ka yi magana ɗauke shi. In dai ba irin wannan ba, magana ta haka kurum ta jin daɗi ba za ka ba sai ka gama lazumin ka. Idan ka gama shikenan, sai da yamma bayan sallar la'asar shi ba sai ka nemi guri ka zauna, ko bayan magariba sai ka nemi guri ka zauna, istighfarin ka 100, salatu annabin ka 100, la ilaha illallah 100. To ka sauke na yau. Sannan Shehu Tijjani sai ce a cikin hakan kuma ka samu lokaci guda ɗaya, ko dai da safe ko da yamma, ka samu lokacin da ka zaɓa wa kanka wanda za ka zauna shi kuma sai ka yi wazifa. Wazifa nan shine in ka buɗe da a'uziya da basmalarka da fatiyarka, in ka yi abin da ake buƙata a gurin kamar shine astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ma'ana da istighfar za ka yi ƙwaya 30. In ka yi ƙwaya 30, sai ka zo kuma sai ka ɗauki salatin annabi, salatin fati, sai ka yi 50. In ka yi 50, sai ka zo ka ɗauki la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai ka yi 100. In ka yi 100, sai ka zo ka ɗauki jauharatul kamal, ita kuma sai ka yi ƙwaya 12. Da istighfari ne da salatin annabi da hailala. In kai wannan ko da safe ko da yamma, lokacin da ka zaba in kai, kuma an fi yin shi a jam'i, ba a so ka yi shi kai kaɗai. Sannan sai yau Tijjani ce a sati kuma ranar Juma'a da la'asar, in rana ta je dab da fadawa, to a samu lokaci a zauna a haɗu sai a yi zikirin Juma'a. Shi kuma zikirin Juma'a ba lazumta ma adadi ba, duk da cewa wasu sun sa adadi wa kansu, amma shi bai ce ga adadi ba. Ana so ne ka zauna ka yi shi da yawa. In ka buɗe Za ka yi hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah, za a yi ta yi mai yawa. Idan rana ta je dab da faɗawa aka zauna aka yi, sai a cikin da kuma lafzul jalala, Allah, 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 za ku yi ta yi, ba za ku daina ba sai rana ta faɗa. Idan rana ta faɗa sai ku yi addu'a, muƙaddamin ku yi fatiha ya shafa muku. Ku da yin wannan zama kuma sai sati juma'a in Allah ya kai mu. To wannan ita ce auradin da Shehu Tijjani ya karɓa daga gurin Annabi, kuma ya ba wa mutane don ya mai da mutane su zama kammalallu. Lazumin ka kadai na safe istighfari da salatu annabi da hailala na safe da yamma kawai, in ka shekara ɗaya kana yi, wata 12, istighfari kana da 72,000, salatu annabi kana da 72,000, la ilaha illallah kana da 72,000 a shekara ɗaya kawai ba. To in ka shekara 10 kana ya kake gani? In ka shekara 20 kana yaya? In ka shekara 30 kana yaya? Ga ina ga wanda ya shekara 50 yana yin wannan auren? Wannan na lazumin safe da yamma, banda na wazifa, banda na zikirin juma'a, banda wanda zaka zauna kawai na azkarin wanda zaka yi ta yin su. Me wannan aiki kai kana ganin a lahira ko baya so ba hayan kai shi aljanna ba? Ko ya turje ya ce shi ba zai je ba, wallahi an ja shi an kai shi da ƙarfi. To saboda haka irin waɗannan auradun ake so mu tara matasa su riƙe, su karɓa su riƙe, shi zai sa ka zama kammalallen mutum. Sai ga kullum kai fes-fes kake, ba datti a tare da kai, ba wulaƙanci, ba rashin mutunci, ba za a ganka a abin nan a burkice ba. A'a, kullum za a ganka cip cip a kammale, saboda ba zunubi, istighfar ta kawar. Kullum kai na annabi ne, salatu annabi ya yawa a jikinka. Kullum kai na Allah ne, la ilaha illallah ta bebeye jikinka. Mutum ba zai wulaƙanta ba. To haka ake so mutane su zama, su tarbiyyantar da kansu, su zama mutane na gari. In dai mutum waɗannan ɗin kaɗai ya riƙe, kuma kalisan mukulisan ya riƙe, wallahi ba zai aikata aikin da ba shi ne. Sai dai wani daban wani abin sai ya ɗebo kuma can ya lafta wa kansa, wanda Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ba san ma da wannan abubuwan ba. Ka ɗebo ka lafta wa kanka kawai, mutum ya burkice ya ringa ai kullum sai na ga wane ne, kullum na yi nan aljanna nake gan hangowa, da in yi nan na ga gausiya ta yi nan haka, da na yi nan wane ne. A ka tsaya kawai inda waɗannan bayan Allah suka ajiye. Kawai ibada ce, kana yin ibadar ka ne kawai, kana jiran kuma Allah ya baka sakamakon a kai. Amma duk wani hayaniya da wasu abubuwa ga wanda ya karɓi wannan, inda ya tsaya fi sabilillah, lillahi billahi, to wannan su ne. Allah ya taimake mu. To shine anan muka kula sai Allah ta'ala yake nuna mana cewa wa hudu ila dayyibi, wa hudu ila dayyibi min alqawli, sannan wa hudu ila siratil hamid. Ka haɗa la ilaha illallah, salatu annabi, hailala, istighfari, min al-tayyib min al-qawli kenan. Siratul hamid kuma shine tsayawa kafuwarka akan sunnar Manzon Allah, kan tafarkin nan na annabi. Kana same ka kana abubuwa da kanka da kanka. Sai Allah ya ce innal ladzina kafaru. Ka karanto? Lalle wanda suka kafirta, wa yasudduna an sabilillah, suke daudar da mutane daga bin tafarkin Allah na gaskiya.
Na'am.
Ga su sun kafirta kuma ya suke hana mutane bin hanyar Allah, ai da'ati. Sannan sai ce wal masjidil haram, kuma suna hana mutane zuwa ga masallaci mai alfarma. Wannan sansomin a nafsin sura ne, sansomin aikin hajji yake so yi. Yasa sai faro da wannan sansomin aikin hajji, tunda ya ce suratul hajji. To anan sai ya ce domin kafiran Makka, an yi lokacin da suka hana manzan Allah shigowa Makka. Annabi ba da sabon sun ɗebo tawaga mai girman gaske, mai albarkar gaske, za a shiga Makka. Annabi da ya zo bayan gari sai ya da zango, ya ce a ji a tambaye mana izini abun su Abu Jahal. Kafiran na Makka, a ji a tambaye mana izini, su mana izini za mu shiga ɗakin Allah ne. Kaga musulunci da son zaman lafiya ko? Musulunci ba ya da hayaniya.
Ba zage-zage a musulunci, ba cin mutunci. Yace a je a tambayo, in sun mana izini sai mu shiga. Aka je aka tambaye, suka ce kai ina, ba su yadda ba, ba su yadda a shigo ba. Suka ce ba su yadda ba. Dan da zai tura ma sai na Umar ya ce ka je ina Umar ya ce ga ya Rasulullah, labbaika ya Rasulullah, ka je ka tabe mana mutanen nan, ba yaƙi muka ka ba, za mu shiga mai ibada. Sai na Umar ya yi shiru ya ce to cikin ladabi ya Rasulullah, ka san yadda muke da su, tsakani da su ba kyau. In na je suka yi wata magana mara daɗi a kanka, ba zan iya jurewa in shanye ba, ba za ta yi kyau ba tsakanin mu da su, amma ba ta ƙi aikinka ba ne ya Rasulullah. Ta akaman ya Rasulullah. Sai ce kar ka damu, ku kawo shawara ba za a tura wa ake ganin za su ɗin daidaita da shi. Sai aka ce sai na Usman, shi tasu za ta zo ɗaya da su, za su iya saurare shi. Sai aka ce to zunnure ne. Sai na Usman bismillah, ka je su baka izini ka zo ka gaya. Sai aka tura sai na Usman. Amma kuma duk da haka suka ce, ya je ce muna nan a bayan gari, ba yaƙi ba ne, kawai muna so izinin ku muke nema, za mu shiga nan Ka'aba za mu shiga. Suka ce in dai Muhammadu ne zai shigo ba izini, amma kai ga ɗakin in kana so kai komai, shi ɗin ba mai dai ya shigo ba. Sai na Usman ya ce ai ba zan taɓa yin wani abu da annabi na biyu ba, magana ɗawafi. Sai ya dawo ya zo ya gaya annabi, ce shi kenan, ina hade da aka wuce duk a soke su kawai a koma, Allah ya kai mu.
Allahu akbar.
Ina ruwan annabi, sarkin haƙuri kenan. Ya ce kawai a koma a soke. Sabai suka ci haɓa ya rasu, ya za mu ba su dama. Hankalin sabai ya tashi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Sai na Umar ya zo ya samu sai na Abubakar, ya ce ya Ababakar, wai da mu da su waye akan gaskiya ne? Na Abubakar ya ce mun akan gaskiya ba. Ya ce to ya za mu ba su dama har a ce kuma mun zo kuma har nan a ce mu koma? Sai na Abubakar ya ce haɓa ya Umar, kar ka manta manzan Allah yana cikin mu, manzan Allah yana cikin mu, ya kake wannan magana? Sai na Umar ya ji ya dawo, sai ya je samu annabi ya durƙusa, ya Rasulullah, wai su kafiran nan da mu da su waye ne akan gaskiya? Annabi ce mu ne akan gaskiya. Ya ce to ya Rasulullah, ya za a ba su ƙofa mu shiga mana kawai? Sai annabi ya ce Umar, kar ka manta ni fa manzan Allah ne, ni manzan Allah ne, kar ka manta. Haka dai annabi ya talallashin sahabbai, aka samu aka koma. To wannan ayar tana cikin ayoyin da suke magana akan wannan fuska ta irin yadda aka hana kamar annabi ya zo ya shiga Makka, mahaifarsa, garin shi, mahaifarsa inda aka haife shi, amma wani kafiri yana zaune a cikin Makka wai kira yake wai ba zai shiga ba. To amma koyarwa ce ta addini da aka yi haƙuri. Ya yanzu Abu Jahal ko mai suna yana da shi? Eh, ko mai suna ba shi da shi. To komai ana bin shi ne gradually, a hankali a hankali ana bin abu, sai ga kawai musulunci ya zo ya mamaye. Ba jiya muke ji cikin sunan shi ba, anal mahi lazi yamhu Allahu biyal kufar. Annabi ya ce ni ne mahin da Allah yake shafi kafirci da ni. Yanzu ba magana kafirci a Makka, ba magana kafirci a Makka. Yau America zaka je ba, asuba tana sai ka jana ashhadu an la ilaha illallah. America, Rasha, Faransa, kana shiga sai ka ji ana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kawai sunan da yake aiki kawai, anal mahi allazi yamhu Allahu biyal kufra. Duk inda kafirci yake kawai annabin ya shiga share wurin yake, kafirci ya zama babu shi. To gashi yau Makka ba wai na ciki ba, kafirin duniya na waje ma bai isa ya shiga Makka ba. Shi yasa ma headquarter na ƙasar ita mamlaka ta Saudiya din, headquarter nata sai ta kai shi ta ajiye a gefe can inda aka ajiye da kuma shine asalin Najd. Najd shine can yanzu inda suke abin nan Riyadh, can yankin Najd yake. Zaka ce to ajiye headquarter a can, ba maganar kafiri in headquarter a Makka ne ko a Madina, Kafiran duniya ba za su ke zuwa wurin 'yan uwansu shugabannin ƙasashe ba, to ba zai su a Maka ko a Madina ba. Sai aka ce a kai a sauke a can yankin wajen su Najadu, sai su je su haɗu a Riyad ɗinsu su gama abin da za su iya su koma. Amma maganar Makka, Madina, kwalelan kafin. To wannan ayar sansomin wannan maganar ne na aikin hajji da ma gina Ka'abar kanta. Waye ya fara gina Ka'abar? Bayan an gina na farko, waye na biyu? Bayan gini na biyu, waye na uku? Bayan gini na uku, waye gina na huɗu? Bayan gini na huɗu, waye gina na biyar? Wannan da yake yanzu, wannan da muke zuwa muna dawafi da shi din, asalinsa ginin shekararsa nawa? Kuma wane ne na ƙarshe da ya gina wanda daga nan ba a ƙara taɓa shi ba? To duka wannan ayar za ta yi mana bayani a kai. Saboda haka sai mu yi haƙuri, in Allah ya kai mu gobe sai mu ƙara da abin da muka fassara daidai, Allah ka ba mu ladan mu duka. Abin da muka fassara da kuskure ko tuntuɓan harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Sadaqallahu azim. Tambaya ne ko? Tambaya ne ba? Akwai mai ne, Umaru?
Akwai tambaya, akwai tambaya.
Akwai maki ba? Akwai maki ba na tambaya.